Mai sauraro, Assalamu alaikum. Rashin Jituwa kashi na 17. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hawaye ne masu raɗaɗi ya ji suna fitowa daga idanunsa, suna ɗiga a saman rug. San bai yi yunƙurin tare su ba. Me zaka ce akan maganar da 'yar uwarka ta yi, Muhammad Asim? Abba ya jefo masa tambayar cikin sanyi wanda ke nuni da lamarin ya taɓa masa zuciya. Jikinsa ne ya soma rawa, ya kasa cewa komi. Baka ji ana yi maka magana ne? Umma ta furta cikin tsawa. Jikinsa ya ƙara ɗaukan mazari, domin tunda yake da mahaifan nasa bai taɓa jin voice nasa cikin ruɗani irin haka ba, musamman ma Abban. Please yaya, ki bi mishi a sannu mana, cewar Ammi wacce take jin tamkar ta tashi ta makure Amira. Cikin ina ya soma cewa, Abba, Umma, Abbu da Ammi, ku gafa ya isa yaro na. Abba ya katse shi. Habibu, ka bar mara kunyar mu ji ƙaryan da zai shimfiɗa mana, dan na san baya da abin kare kansa. Abba ya ce cike da takaici. Asim ya kuma cewa, Abba, ka yi min shiru da bakinka ko in zo na saba maka, wawan banza kawai. Ka cuce mu Muhammad Asim. Ni ban taɓa keɓewa da wata ɗiya mace ba sai matata ta sunna. Haka mahaifiyarka, kai ga baki ɗaya zuri'ar mu babu wani mai neman mata, amma sai Allah ka jarabce mu da samun ɗa mai saba maka Allah. Ya Rabbi, ka gafarta mana, ba dan mu ba, wallahi ba mu da laifi ciki. Kai shaida ne, mun ba shi tarbiyya, watsi yayi da shi. Allah kada ka jarabci zuri'ar mu da ganin abun kunya akan laifin da ba namu ba. Cikin rawar murya Abba yake magana. Asim kukan da ke dannewa ne ya kubce masa. Yayi Allah wadai da aikin alfasha. Sai ya ji duk ya tsani kansa. Wani kunya ne yake ɗawainiya da shi. Ina ma ƙasa zai tsage ya shige. Ya furta hakan a ƙasar ransa. Ya salam, wallahi mama na baki ba sam, Ammi ta furta ita ma hakan cikin ranta. Abu ne ya taso ya iso inda Asim yake, ya kama hannunsa, ya miƙar ya juya ya dubi Amira wacce kanta ke soke tsakanin laps nata. Ya kira sunanta ta ɗago, kallon da ya sauke mata shi yasa ta yi saurin mai da kan nata, ta kuma sokewa, gabanta na tsananin bugawa domin zuwa lokacin nadamar furta furcin ya so mu kama ruhinta, musamman sadda ta tsinkayi kukan Asim. Sai duk ta ji dama a ce bata furta ba, dama a ce zancen zai koma ciki, lallai da ta maida shi ta haɗiye. Wani sashi a gefe ɗaya kuma na nusar da ita cewar gara da ta furta ko don ceto lafiyarta. Ni ma bisa sharaɗin idan har aka yi gwajin sakamako ya nuna baya ɗauke da cutar, tabbas a yau zaki tare gidan mijinki. Ki dakaci dawowar mu. Maganar Abu ya dawo da ita daga karatun wasiƙar jakin da ta afka. Kuka ta fashe da shi cikin ƙaraji take cewa, Abu, wallahi bana son. Marin da Ammi ta ɗauke ta da shi, shi ya haifar da katsewar maganar nata. Ƙara ta ƙwalla ta ƙanƙame Umma. Good Aminatu, a gabana kike son illata mun ɗiya ko? Duk don ta faɗi gaskiya. Abba ya furta cikin zafi. Shiru Ammi ta yi mai ayyana kalan cin ƙaniyar Amira da za ta yi yau. Dan ta gama fahimtar lallaɓatan da aka yi ne take neman sangarcewa. Ban son ki sake dukan ta, kin ji ko? Abba ya gargaɗe ta. Gyaɗa kai ta yi ba tare da furta komi ba. Ajiyar zuciya Abba ya ja ya sauke dubansa kan Abba ya ce, Yaya, bari mu je mu ga Dr. Junaid, yanzu za mu dawo. Kuma wallahi Allah kenan in har suka samu negative akan binciken, tabbas yau Amira ɗakin Asim za ta kwana. In ya so gobe mu samu gawarta, ƙarshen ƙiyayya. Ya fisgo hannun Asim a fusace suka fice. Shiru falon yayi na 'yan daƙiƙu, sannan shi ma Abu ya miƙe ya nufi bedroom nasa. Amina jin rufe ƙofarsa ta cakuma Amira ta fice da ita zuwa ɗakin Umma. Ta murzaki a jikin ƙofar ɗakin. Ta yi jifa da ita kan fulo. Tuni jikin Amira ya soma rawa. Ta buɗe kenan za ta yi magana. Ammi ta falla mata mari tare da rufe ta da duka ta ko'ina. Ihu Amira ke yi tana faɗin, na tuba Ammi, wallahi ina son sa. Zan zauna da shi. Wayyo Ammi, kada ki kashe ni. Amma Ammi ba ta da niyyar sauraron ta. Mari da tokari take ta sauke mata. Umma ce take dukan ƙofar tana yi wa Ammi magiyar da ta buɗe. Jin Amira ta daina ihu ya sa hankalin Umma ya kuma tashi. Ta fashe da kuka tana cewa, Aminatu, yanzu shine amanar da Sadiya ta baki? Wannan shine amincin ku da juna? To shikenan, ki kashe ta. Kin ga mun rasa abin gani mu ji sanyi dangane da rashin yar uwarmu da muka yi. Buɗe ƙofar Amma ta yi tana kuka domin tuno da aminiyarta da ta yi wacce mutuwa ta raba su lokacin da suke tsananin ƙaunar juna. Yaya Dijan, ki yi haƙuri, raina ne ya kai makura wurin ɓaci. A gaban ki fa yarinyar nan take jifar min yaro da mugun kalma. Bayan ta sha kiran ba ta ƙaunarsa ba tare da alkunya ba. Shin in ba a saba mata ba, ya kike so in yi? Addu'a Aminatu, addu'a ita ce mafi girman lamari, don haka shi ya dace a bisu da shi, ba wai duka ba, wanda baya haifar da komi sai kangarewa. To yaya, ki yi haƙuri, ba zan sake ba insha Allah. Allah ya so hakan Aminatu. Umma ta amsa tana mai shigewa ciki inda ta sami Amira rubda ciki tana gunjin kuka. Ɗago ta ta yi ta rungume ta tana shafar sumar kanta. Umma, dama ba su Ammi suka haife ni ba? Ashe ni da Amila ba 'yan biyu ba ne? Momi Sadiya ita ce mamana? Shin to waye mahaifina kuma ina yake yanzu? Tambayoyin da Amira ta jero wa Umma kenan. Shiru Umma ta yi, Ammi ce ta ƙaraso ta dafa kanta, ta ɗago da sauri ta rungume ta tana cewa, I'm sorry Amina, na tuba, zan yi muku biyayyar, amma ina son sanin Labari na, dan Allah ban so a ɓoye min komai. Mama na, ki yafe min, ban so dukan ki ba. Raina ne ya ɓaci na ganin rashin kunyar taki ya wuce kima. Sake kankan Ammi ta yi tana jan numfashi ta ce, "Ammi, ba zan taɓa ƙullatar ki ba har abada. Dan uwa ta tsawatar wa ɗiyarta ai bai zama aibi ba. Ni dai roƙona, dan girman Allah ku sanar da ni wace ce ni kuma da inda mahaifina yake." "Mama na, ki bar zancen nan sai zuwa wani lokaci," Umma ta ce da ita. "No Umma, ina son sanin nasabata dan na ji a jikina dalilin da yasa kenan iyayen Hafiz suka hana ɗansa aure na, kuma shine dalilin da Barista Akil ya nemi tozarta ni a kai. Ina roƙon ku dan girman sunayen Allah tsarkaka da ku sanar da ni wace ce ni." "Enough mama na. Za ki san ko wace ce ke. Dukan ku za ku sanya nasabar ku take da juna. Amma dai yanzu za mu je a gasa miki jiki, ki sha magani sai ki ji komi." Umma ta ce tana mai janye ta daga jikin Ammi. Ko da ta yi wanka, ta sha magani, ta shirya ta fito falon. Samun mutane ta yi cike da falon. Abba, Abu, Umma, Ammi, Asim, Abdul da kuma Amila. Saif da Sadiq ne kawai ba sa nan saboda suna makarantar hadda, sai yamma za su dawo. Zama ta yi gefen Ammi, ta jingina da jikinta, ta yi ƙasa da murya wanda yake a shaƙe don kukan da ta sha. Ta ce, "Ammi, forgive me please." Shafo fuskanta ta yi ta amsa, "Ya wuce mamana. Amma dai ki bawa abbanki da abbanku tare da yayanki haƙuri. Sannan ita ma ummanki ki ba ta haƙurin." "To Ammin, zan ba su," ta amsa cikin raɗa. Dama maganar dasu duk cikin raɗa suke yin ta. Shiru wurin yayi ana kallon su, sai duk suka ba wa kowa sha'awa, musamman Asim da ganin fara'arta ke sanyaya masa zuciya. "Abu, Abba, Umma tare da Ammi, dan Allah ku yi haƙuri. Na tuba, ba zan sake ɓata muku rai ba insha Allahu." A tare suka ansa, "Ba komi, ya wuce mamanmu. Na gode, Allah ya saka muku da alkhairi." "Amin." Nan kuma su Abdul ne suka amsa. Gyaran murya Abu yayi, sannan ya buɗe farar fefa yana mai cewa, "Sakamako ya nuna cewa Muhammad Asim baya ɗauke da cutar komi. Don haka a yau Amirar za ta bi mijinta gidansa kuma ba tare da rakiyar kowa ba. Don haka bayan sallar magariba za su wuce. Sai Amira ta shirya cikin lokaci. Allah ya ba su zaman lafiya da ƙarin haƙuri da juna." "Amin," suka amsa. Ita kam har ta soma zubar da hawaye amma a ɓoye, dan kanta kife yake saman cinyar Ammi. Ta tabbata a jininta ƙin Asim yake. "Abu na gaba shine yau za ku san su waye iyayenku da kuma dangantakar ku da juna," Abu ya kuma cewa. Tashi zaune ta yi tana mai share hawaye, kowa ya natsu don jin nasabar mahaifan nasu. To masu saurare, sai a kasance da mu gobe domin jin ci gaban labarin. Kamun sannan nake roƙon ku da ku danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shiri. Muna kuma farin cikin sanar da ku cewa insha Allahu da zarar mun kammala karanta wannan littafi za mu zaƙulo muku littafi wanda zai ƙayatar da ku daga manyan marubutanmu masu hikima da iya rubutu. Kamun sannan nake cewa mu ni lafiya.